كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
Allah ya ce fa kazzabuhu, mutanen Nuhu sun ƙaryata Nuhu, fa anjaynahu, muka tserar da shi, wallazina ma'ahu, da wanda ke tare da Nuhu, fil fulki, cikin jirgin na ruwa, wa agaraka nan lazina kazzabu. Allah ya ce muka dirmiyar da wanda sun ƙaryata bi ayatina, da ayyumu na alqur'ani, innahum kanu qauman, su sun zamanto mutane ne amin, makafi anil haqqi, daga gaskiya.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Allah ya ce wa ila adan, zuwa adawa mun aiko akhahum, dan uwansu na kabila shine Huda, annabi Hudu. Kala, sai annabi Hudu ya ce ya qaumu, ku mutane na adawa, ibudullah, ku bauta wa Allah, wa wahiduhu, ku kadaita shi, malakum min ilahin, ba ku da wani Allah abin bauta gairuhu ba shi ba. Ya ce musu afala tattaquna, yanzu ku tsoron Allah, fitunu ku ba da gaskiya da tauhidi.
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنريك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
Allah ya ce ƙala mala'u, sai jama'a suka faɗi, allazina kafaru, wanda sun kahurta, min qaumihi, daga mutanen shi, suka ce inna lanaraka, wallahi mu ganin ka muke, fi safaha, cikin wautar jahilci, wa inna lazuzunnuka, suka ce mu tamata ma muke, minal kazubin, da kana daga cikin masu da'awa wadda ba haka ba.
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
Kala ya ce ya kamu ko mutane na, laisa bi safaha, babu jahilci ko wauta tare da ni, ya ce walakin ni rasulun, amma ni ma'aiki ne, min rabbil alamin, daga ubangijin talakai.
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Yana ta uballigukum, ina isan muku, risalat rabbi, aiken Ubangiji na, wa ana lakum nasihun, ni gare ku mai nasiha ne da alheri, aminun, amintacce, alar risala, bisa aiken Allah.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
Ya ce musu a kazzabtum, yanzu ku ƙaryata, wa ajabtum, ku yi mamaki, an ja akum zikirun, dan galgadi ya zo muku, min rabbikum, daga Ubangijinku, ala rajulin, ga harshen mutum, minkum, daga cikin ku, liyanzura kum, dan ya muku galgadi. Yace wasu kuru, ku tuna, irja ala kum kulafa'a, lokacin da Allah ya sa kuma mayafil arde cikin ƙasa, min ba'd qaumi nuhin, bayan hallaka mutanen Nuhu, wa zadakum, Allah ya ƙara muku, fil kalki, cikin halitta, basa yalwa da ƙarhi da tsawo mai tsawon su metir 100, ƙaramin 60. Yace fa zukuru, ku tuna, ala Allah, ya kyautar Allah, la'allakum, haqiqa ko tuflihuna, kwara bauta.
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
A lokacin nan kalu suka ce aji itana, yanzu ka zo mana ne li na abudallaha wahdahu, dan mu bautawa Allah kawai shi kadai, wa nazara ma kana ya abudu aba una, mu bar abin da uwayenmu suke wa bauta. Fatina bi mata iduna, zo mana da abin da kake alkawali na azaba in an yi shirka, in kunta minas sadiqin, in kana daga cikin masu gaskiya, kawo azaba mu gani.
قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
A lokacin nan ƙala sai ya ce wa qad waqa'a, haƙiƙa ta abku, alaikum, gare ku, min rabbikum, daga ubangijin ku, rijsun, azaba, wa garbun, da hushi. A tujadiluna ni, ya ce yanzu kwa mun gardama, fi asma'in sammaitumuha, ga bautar sunayen da ku ne kuka kaga, antum aba'ukum, ku da uwayenku su ne gumki, ma nazalallahu biha, Allah bai sabko ba da bautar gumki, min sultanin, daga wata hujja. Yace fantazuru, ku yi jiran azaba in ba ku yarda, inni ma aku nima tare da ku, minal muntazirin, ina daga cikin masu tsokaci.
فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين.
Allah ya ce fa ursilat alaihim rihul aqimu, sai aka aiko musu iska bakarara. Allah ya ce fa an je nahu, muka tserar da annabi Hudu, wallazina ma'ahu, da wanda suka ba da gaskiya tare da shi mu'mine, bi rahmatin minna, da jin kai daga mu. Allah ya ce wa qada na dabiral lazina, muka ciccire tattalin wanda kazzabu, suka kare ta, bi ayatina, da ayoyinmu. Allah ya ce wa ma kanu mu'minina, ba su zamanto masu imani ba.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب
Ya ce wa arsalna ila samuda, mun aikawa samudawa akahum dan uwansu Salihan, Annabi Salihu. Kala, sai Annabi Salihu ya ce ya qaumu, ku mutane na, ibudullah, ku bauta wa Allah, ma lakum min ilahin, bakku daga wani Allah gairuhu ba Allah ba. Yace qad ja'akum bayyinatun, hujja ta zo muku, min rabbikum, daga Ubangiji, ala sidiki, bisa gaskiya ta. Yace hazihi, wannan, naqatullahi lakum aya, taguwa ta Allah gare ku dalili ce bisa Allah ya aiko ni. Yace fazaruha, ku barta ta kulta ci abinci, fi ardillahi, cikin ƙasar Allah, wala tamassuha, kar ku kama ta, bi su inda mugunta kamar bugo ko suka. Yace fa ya ku za kuma azabu nalim, sai azaba mai radadi ta kama ku.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تأسوا في الأرض مفسدين.
Ya ce musu wazkuru, ku tuna, iz ja'alakum khulafa'a, lokacin da Allah ya sa ku ne mamaya, fil ardi, cikin ƙasa, min ba'di adin, bayan ya hallaka adawa, wa bawwa'akum, ya zamnar da ku, fil ardi, cikin ƙasa, tattakhizuna, kuna riƙo, min suhuliha, daga lakatta, qusuraha, ku yi katanga, ku yi soro, wa tanhituna, kuna sassaƙewa, aljibalu, duwal watsi, buyutan, ku yi kogo, ku yi ɗaki. Yace fazkuru ala Allah, ku tuna ni'imomin Allah, wala ta'asu fil ardi, kar ku ta cikin ƙasa, mufsidin, kuna masu banna.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
Allah ya ce ƙalal mala'u, jama'a sun haɗi, allazina stakbaru, wanda sun yi girman kai, min qaumihi, daga mutanen shi, ba su yi ba imani, suka faɗi lillazina tur'ifu, ga wanda aka rimna na limana mana, minhum, ga wanda suka ba da gaskiya daga cikin su, suka ce a ta'alamuna, yanzu kun sani, anna salihan mursalin min rabbihi, Salihu ma'aiki ne daga Allah gare ku? Qalu, masu imani suka ce na'am, i, inna bima ursila bihi, mu da abin da aka aiko shi da shi mu'minu, mu ba da gaskiya.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
Allah ya ce ƙalal lazina stakbaru, wanda sun yi girman kai sai suka ce inna billazi amantum bihi, mu da abin da kuka ba da gaskiya da shi ɗin nan, kafiruna, mun kahurta, ba mu yarda ba Allah ya aiko shi.
فعقروا الناقة وأتوا عن أمر ربهم. وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Allah ya ce fa'aqarun naqa, suka soke taguwal wadda ya ce kar a taɓa ta, wa atau, suka yi girman kai, an amrin rabbihim, ga al'amarin ubangijinsu. Wa qalu, suka ce ya Salihu, kai Salihu, itina bima ta'iduna, zo mana da abin da kake mana alƙawali in an kashe taguwa an kashe, in kunta min mursalin, in kana daga cikin ma'aikan Allah.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Allah ya ce fa akazadhumur rajafa, sai raurawar ƙasa ta kama su da kwawar mala'ika daga sama, fa asbahu, suka waye gari, fi darihim, cikin gidaddajin su, jasimina, sun durkusa gaba ɗaya sun mutu.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
A lokacin da suka hallaka, fatawalla, sai ya juya, a arada, Salihu ya ja baya, anhum, ya bar su, wa kala, ya ce ya qaumu, ku mutane na, laqad ablagatukum risalata rabbi, na isan muku aiken Allah, wa nasahatu lakum, na muku nasiha da alheri, walakin, amma, la takubuna nasihin, ba ku san masu nasiha, masu gargaɗi.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Allah ya ce wa zukur Luɗan, ambata labarin Annabi Luɗu, iz qala li qaumihi, lokacin da Annabi Luɗu ya ce wa mutanansa a tatuna alfahisha, yanzu kwa zo ga duburan maza ku bar mata? Ya ce masu bakon biya min ahadin, ba wanda ya bar ku da wanda ya rigaye ku da wannan, min alalamin, daga talakai, ku ne farkon ƴan Luɗu daga cikin mutum da aljani.
إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون.
Annabi Luɗu ya ce ayin nakum, yanzu ku latatuna rijala, kwa riƙa zawwa ga maza, shahawatan, dan shawa, min dunan nisa'i, ba mata ba. Ya ce bal antum, bar dai ku, qaumun musrifuna, mutane ne masu banna, mutajawizuna al halala ila al haram, masu ƙetare halal zuwa haram.
وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Allah ya ce wa ma kana jawaba qaumihi, amsar mutanen Ludu, mutanen birnin su din bata zamanto komai ba, illa an qalu, sai suka ce akhrijuhum, ku hudda Ludu da shi da mutanen shi, min qaryatikum, daga garinku, innahum unasun, su wasu mutantani ne, yatadahharuna, da suke neman wani tsarki.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Allah.
Ce fa anjaynahu, muka tserar da Annabi Lutu, wa ahlahu, da iyalin shi, illa mar'atahu, sai matar shi kadai, kanat ta zama minal gabirin, daga cikin wanzazu cikin azaba, ita bata tsira ba.
وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين.
Allah ya ce wa amɗarna alaihim, muka musu ruwan dutse, maɗarar ruwan dutse na wuta, fa ahlakathum, ta hallaka garin baki ɗaya. Allah ya ce fanzur idi ba kaifa kana aqibatul mujrimin, kakane ƙarshen masu tsaurin kai, ƙarshen su hallaka.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض
Kadibul anbiya. Annabi Salihu, Annabi Shu'aibu ba.
ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce wa arsalna, mun aiko, ila Madayana, zuwa birnin Madayana, akahum Shu'aiban, dan uwansu Annabi Shu'aibu. Kala, sai Annabi Shu'aibu ya ce ya qaumu, ku mutane na, ibudullaha, ku bauta wa Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani Allah ba Allah ba. Ya ce qad ja'atkum bayyina, mu'jiza ta zo muku, min rabbikum, daga Ubangijinku, ala sidiki, bisa gaskiya ta. Ya ce fa awful kaila, ku cika zakka a gurin awo, wal mizana, ku tsaye da sikeli, wala tabkasun nasa, kar ku rage wa mutane ashiya ahum, kayansu, wala tufsidu fil ard, kar ku yi barna cikin ƙasa. Haka ne ko? Allah ya ce ba da islahiha, bayan an gyara ƙasa, bi ba'asur rusul, da aiken ma'aika. Allah ya ce zalikum khairul lakum, wannan da na gaya muku alheri ne, in kuntum mu'minina, in ku zamanto masu nihin imani, fa ba da ruku gaugawa.
ولا تقعدوا في كل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
Ya ce wala taqudu, kadda ku zamna, bi kulli siraɗin, ga kowane gwadaban hanya, tu iduna, kuna fashi, kuna ƙwace kaya, wa tasudduna an sabilillah, kuna toshe hanya ta addinin Allah, man amana bihi, wanda ya ba da gaskiya ya ce Allah ɗaya ne, ku ce ma kashe ka. Wa tabghuna ha, kuna neman hanya i wajen karkace. Wa zkuru, ku tuna, iz kuntum qalilan, da ku yan kaɗan ne, fa kassarakum, Allah ya yawaita ku. Allah ya ce wanzuru, ku saurare, kaifa kana aqibatul mufsidin, kakane ƙarshen masu ɓanna, ƙarshen su halaka.
وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين.
Ya ce ku ɗau haƙuri, in kana ɗa'ifatun, in ya zamanto wata jama'a, minkum, daga cikin ku, amanu, sun ba da gaskiya, billazi ursiltu bihi, da abin da aka aiko ni, wa ɗa'ifatun, wata jama'a, lam yu'minu, in ba su ba da gaskiya ba, fasbiru, ku ɗau haƙuri dai, hatta yahkum Allahu bainana, sai Allah ya hukunce tsakankanin mu, wa yunjil muhiqqa, ya tsirar da mai gaskiya, wa ihlakil mubtila, hallaka mai ƙarya, wa huwa khairul hakimin, shine hiyayyen masu hukunci, a adaluhu, mafi adalci. Sadaqallahu alazim. Alhamdulillah. Kadibul anbiya kenan. Annabi Shu'aib ya kowa iya wa'azi. Shi jan hankali yake a hankali a hankali. Iya hudin laihin su ya warware, ya hudi ya warware. Ya ce in wasu sun yi imani, wasu ba su yi ba imani, to a ɗau haƙuri mu rarraka hal Allah ya nuna mai gaskiya da ni. Ɗan Abbas ya ce
رضي الله تعالى عنهما.
Allah yarda da su.
كان يهودي بالشام.
Ya ce wani Bayahudi a ƙasar Sham Ya karanta Attaura.
قرأ التوراة. يوم السبت.
Ran Subdu.
ونشرها.
Ya watsasta.
فنظر فيها.
Sai ya duba a cikinta.
فوجد نعت الرسول وصفته.
Sai ya samu siffar manzon Allah da kamashi.
في أربعة موارع.
A guri huɗu.
فقطعها وحرقها.
Sai ya yanke gurin da siffar Annabi take, sai ya ƙona.
ثم في السبت الثاني.
Ya ce a Subdu ta biyu.
وجدهما في ثمانية موارع.
Sai ya samu siffar Annabi a guri takwas.
فقطعها وأحرقها.
Ya cire ya ƙona.
وفي السبت الثالث.
A Subdu ta uku.
نعم، وجدهما في 12 موضعا.
Sai ya samu siffar Annabi a guri 12.
فتفكر.
Sai ya yi tunani.
وقال: إن قطعتها صارت التوراة كلها.
Ya ce in na cire wannan, Attaura duka zama za ta yi siffar shi.
نعم. فسأل أصحابه.
Ashabahu, ya tambayi abokan shi yau.
من محمد؟
Wane ne Muhammadu?
قالوا: كذاب.
A'udhu billahi.
خير لك ألا تراه ولا يراك.
Subhanallahi. Ka bar ta mana mu samu lahiya ga haka mana. Haba, ku riƙa duba abin da zai mana an. Me kace? Kin bulaguro. Eh.
Eh, sai yayi. Wanda bai yin shafa'i da wanda bai yin nafila, wanda ake bi bashin sallah, amma in ba bashin sallah ba ake bin ka, kowace nafila sai ka yi, sai ka yi raka'atar fajar, sai ka yi qiyamul laili, sai ka yi dukkan wasu nafiloli. Amma ana bin ka bashin sallah wadda baka yi ba ta farilla, to baka nafila ashan ma baka yi ba, gwada kai waɗancan bashin sallah sun yi sallar da za ka yi. Mai matar shi kashi, aka kai shi ina? Aka kai ta likita. A'a, wannan ai sai alƙali. Eh mana, na ce kai kalkai wasa. Ita shari'a mutum ɗaya ba ta yiwuwa. Wanda ya bai matar shi kashi, kaga yanzu ban san ba mai ta mishi. Eh? Ba ta mazba laihi. Haka kurum, to mahaukaci ne. Kai kuma kanwarka ce. Eh? Kanwarka ce ko? Ka yi haƙuri. Kaji? Ba komi, a riƙa masu kashe dai kal a raba su. A ce in yana bugon ta a raba su kawai ya wadatar su. Kala a raba su. Almajiri. Eh. To.
Sai jinin ya ɗauke. Sai ta karɓi azumi ta fara ta yi kuma da mai sai ya
Idan jini yana yankewa yana komawa, in ta yi kamar kwana 3 tana azumi, ran na huɗu sai jini ya komo. To wannan kwana 4 da jini ya komo, har yanzu dai jinin biki ne, ba jinin haira ba ne. Sai ya zamanto tsakanin jinin biki da jinin da ya komo, ku saurara da Allah. Biki da jinin da ya komo an samu kwana 10 ko mafi yawa zuwa kwana 15. Fa ya kunu sani haira, jinin na biyu kuma sai ya zamanto haira ce. An kula ko? In ba haka ba fa, lafaqat ayyamuhu, sai ta haɗa kwanukan jinin hatta ta kamula, sai ta cika kwanukan biki ɗin, shine kwana 40. An gane ko? In ta yi kwana 40, in kuma jinin ya ki tsayawa ya ci gaba, to a nan ya zama istihara, kuma sai ta yi sallah, ta yi azumi, ta yi komi, ya zama cuta, kuma sai a nemi magani, a nemi tsayawar shi. Wannan da yake ciccirewa, an ce ai ba a azumi lokacin da ake jinin biki ko jinin haila, wannan rama shi za ta yi. Kwarai a cirewa.
Kamar ya tsaya ta ɗauka sai ta gona da shi kuma washe gari kuma har.
A wanda ta yi fa ya yi ai, wanda ya karye ne za ta rama, wanda bai karye ba in dai ta kai shi ya yi, wanda kuma ba ta yi ba ta sha shi saboda jinin bikin kuma ta rama shi. Wannan haka yake.
Kuma wata baiwa Allah ita kuma ta ce a mata tambaya. Kamar macen da take tare da mijinta, ko yana kusa ba a nesa ba yake, ba wani gari ba yake. Suna kamar su uku. To amma ita wajen ta bai ya kula da ita wajen ba ta ci ko ya ba ta sha ko ya kula da suturar ɗiyanta. Duk ita take nema tana ma ɗiyanta. Kuma an ce mace in ta yi sallah ta ma a yi mijinta addu'a da farko. Shi kuma alhalin ga irin zaman da suke bai ba komi, bai taimaka mata da komi. Nan zuwa da shekara 5 haka suke zaune. Za ta yi in ta yi sallar ya wajibta ne ta dinga mai addu'a ko kuma ta rabu da shi ta makanta. Allah ya bata abin da za ta
Kuna jin tambayar wata mata, wai ta ji abun wa'azi mace in za ta yi addu'a sai ta wa miji, amma mijinta su uku ne, amma ya kula da biban da ita. Wai ita ma ya wajibta har yanzu ma sai ta masa addu'a in ta yi sallah, kuma alhali haka suke zamna shekara nawa? Shekara 5. To a kula, idan abokin zama ya bar haƙƙinka kai cika naka, shi azabar shi wajen shi take, ke kuma in kika yi aikinki da Allah ya ce a yi, Allah ladarki zai baki. Dan sharaɗi ne addu'ar mace ba ta karɓuwa sai ta wa mijinta addu'a. Kenan a nan in kika kimshi addu'a, shi ya hana ki abinci, Allah ku ki karɓar addu'ar ki, asarar ki ta zama biyu. Sai ki ci gaba da mishi addu'a kuma ki jiran kamun da Allah zai mishi, dan ba ƙyale shi ba zai yi. Ƙwarai ku.
Faɗan ya yi shekara guda kuma bai ci abinci, wata ce wai kuma nonon bai isa shi, wata ta bari azumi ko in ta yi tarama ko ta yi azumi.
Haka ne. To, wadda take tana da ɗa tana ba shi nono, ɗan kuma bai shan madara?
Bai sha kuma bai ci abinci har shekara guda.
Amma in an ba shi madara ta nasara bai ya sha?
Bata ba shi.
To a saya a bashi a yi azumin. In kuma kuɗin sayan madarar, to a nan wurin ta samu in ta san ba in ta yi azumi nonon ba zai zo ba. Sai ta ajiye azumin ta riƙa bai ɗan nonon kuma ta riƙa ciya ta zuwa a wata ruwaya kuma ta rama gwargwadon abin da ta sha. Eh, ake karanta ne? Eh, eh. Kwarai kwa, duk kowace nafila an so a yi karatun sura. Kwarai kwa, ƙarin lada ne.
Idan ya kasance kwanan wannan sai ya ƙetare ba wannan ya je wajen da ba kwananta ba, kuma a ranar ciki ya samu, wai yaya ɗan yake ciki?
Ina yake wannan mai tambaya?
A takarda ce ga ta nan.
A to, wani ne ya yi takarda wannan daga ƙauye ne. Kuna ji wai wani yana tambaya. Mutum ne da matan shi biyu. A ɗakin wata sai ya je ɗakin wata ran kwanan wata wai. Kuma da ya je ɗakin waccan sai ta yi ciki. Wai yake tambaya in ta yi ciki ɗan kaka yake. To kun san wannan, to amma dai sai a ba da amsa. A kula. Wato abin da yake sawa ɗa ya zama ba ɗan uban shi ba, in ba a biya ba sadaki ba a ɗarma ba arme. In an biya sadaki an ɗarma arme, wannan haƙƙin waccan kawai ya shiga. Ɗa ɗan shi ne kuma ɗan halal ne. An gane ko? A nan ba a cewa ɗa shege dan wannan, dan matar shi ce ba zina ba ce. Haƙƙin wannan da ya shiga kurum, wannan kuma haram ne. Wanda yake huta daga ɗakin wata tana aiki kuma ya koma ɗakin wata ba ita ba take aikin. An gane? Dan bai da tsoron su ko kuwa a sace. To in kiyama ta tashi, a taron tashin kiyama gane shi ake. Zai tashi da ido ɗaya da kunne ɗaya da hannu ɗaya da ƙafa ɗaya. Kwarai kuwa. Shiqquhu ma'ilun. In ana wajen.
Wani ne ya masu tambaya.
To Allah sa masa.
Ya ce bayan ya yi sahur, ya yi sallah,
Na'am.
Ya koma kwanta kafin da safe, sai ya ga ya yi mahalki haka, wai azumin nashi?
Yau ko da rana ɗaya mafarki a bai karya azumi balle da asuba. Da rana ma mafarki bai karya azumi. Sai a yi wanka kawai a yi sallah. Allah sa masu ne. Babu komi inda bai je ba ciki. Sai a hudda kawai a karkaɗe. Don ruwa yakan shiga kunne ya tsaya kuma bai isa ba ciki. Amma an tabbata ya je ciki yana iya karya azumi. Amma ɗaya za a rama. A wannan bai komi. Ko magani ka sa a hannun ko a ƙurji ko a rauni ko a ina yake raunin, in dai ba a cikin ido ba ne ko cikin kunne ko a hanci bai karya azumi. A ba a sa kwalli, ba a sa kwalli. A mazhabar da ta sadatul malikiya in ka sa kwalli a ido da gangan ka karya azumin ka, amma ba mazhabar hadisi ba. Ba a sawa da asuba ba a sawa. Dan jinkiri yake bayan shiga cikin inda ake kiɗin sai da biya wahayi. In za ka sa kwalli ka sa tun yanzu. Me ka ce? Eh. Ta yi haka ake dama. Amma in ka haɗiye ko ba? Sa magani. A'a, inda larura ana iya yin allura, amma in lafiyar kalau sai ka bari har dare. Azumin yana nan. Kwarai ko labi ko na cikin jirgiya. Me kace? Ha? Haka ne, kullum. To, da gangan ko da mantuwa. Eh? A wai mafarkin kuma a mafarki ka karya da gangan ko ka karya da mantuwa.
To kura abin da ya sa ba a san fassara mafarki cikin mutane, sai ka tona kanka asiri. Kullum ina gaya muku, kullum ina gaya muku, mai mafarki ya tarda malami a gida, sai ka tona kanka asiri. An gane ko? Wato kana yin mugun wasa da 'yan mata ko kuma wani mugun kallo in kana azumi. Cikin mutane ko mafarki kai za ka tambaye da malami inda wani abu ne shi bari sai ya tashi ka tambaya. Amma ne to. Wani kake tambaya? A yi imana. Ai ba a hana ba guda da azumi. Eh? Azumin shi in ya iya yi wa an ta sumu kai lakum, a yi azumin yahi. In ba ka iya ba kuwa sai ka ajiye azumin, kuma daga baya sai ka rama. To hukuncin ne ta saba wa Allah. Wai wani yana tambayar hukuncin matar shi ko? Bata ikon Allah. To haram ne. Wai dole ne bai sakinta. Macen ta zagi uwarka har sai ka zo ka tambaya. Wani ba da Allah rabu da shi ba. Waye ne wannan tambayar? Waye rubuta ta? To ai ba wasa bace. Wa ba. Ɗan sarata. Yau ba a jin magana. A ya haƙuri na abu. Wani yana bar addu'a Malam Abdul Wahab. A mishi ayatul kursi guda guda. Kursi uku uku ga mata masu barin addu'a da ‘yan mata da samari duka, Allah biya bukatunmu. Masu neman arme Allah ya ba su. Wanda talauci ya mana tsanani ko ciwo, Allah ka warkar da mu, ka wadata mu. Wasu da jari ko wanda ake bin su bashi, Allah ka arzuta mu. Ka hudda mu daga cikin kasala, ka ba mu ƙoƙarin cika addini, ka amshi addu'ar mu. A yi ayatul kursi uku uku duk masu barin addu'a maza da mata, Allah biya bukatun mu baki ɗaya. Addu'a ya wadata. Yawa malam su baka wani. To, mu yi kursi uku, Allah sa ƙasar mu ta zauna lafiya. Allah ya haɗa kan musulmi. Allah ya kwaɓe wutan fitina. Allah ya haɗa kan musulmi. Wani sahabi kaya ne in ya sayo na uwar shi na matar sun yi kyau, amma uwar ta daure ta ƙi waɗi. Shi ko mai bin uwaye ne, sai ga ita tsohuwa ce sai ya sayo mata ƙaramar atamfa, ita kuma ta shi ya sayo mata warkis. Amma ita tsohuwar wannan abin ya tsaya mata a rai. Da ya zo zai mutu sai ya gaza kalmar shahada. Aka yi, aka yi ya gaza kalmar shahada. Aka tambaye matar shi ta ce bai laifin komi a addini, ban ga ya rage komi. Sallah, azumi, zakka, haji, zumunci, kasuwar shi bai cin riba, bai cutar maƙwabta. Ya ce to a je gurin uwar. Aka ce uwar kaka? Ta ce wala ɗana yaro ne da kirki, iya da biyayya ƙwarai. Wace ne yau gaza kalmar shahada ki tuna? Ta ce eh, to akwai wani ɗan abu. Ta ce in zai mana kawaya da matar shi na matar shi ya hino. Aka ce to ki yahe mishi. Sai da ta ce ta yahe mishi. Kan nan aka zo aka kan nan da aka zo yi kalmar shahada. To ina kuma nazarin ku ga wadda ta zagi uwar taka kana nan ka sani? Eh?
To ni me zan ce a nan? Ni da abin da na gani, inda hali.